Shin ko kun san mutumin da ya fi kowa shigar da ƙara a duniya? Wannan shine Mr. Jonathan Lee, mutumin da ya fi kowa kai ƙara a duk faɗin duniya. Jonathan har mahaifiyarsa ya shigar da ƙara a kotu, inda ya faɗa ma kotu cewa mahaifiyar tasa bata ba shi kulawa yadda ya kamata ba. A ƙarshe dai Mr. Jonathan ya sami nasara akan mahaifiyarsa, inda ta biya shi dala 20,000. Bayan wannan nasarar ce Mr. Jonathan ya shigar da ƙaran amininsa da makwabcinsa da wasu daga cikin 'yan uwansa, budurwarsa da 'yan sanda, sannan ya shigar da ƙarar wani alkali da wani kamfani. A ƙarshe har tsohon shugaban Amurka George Bush ya shigar da ƙara, kuma duk ya sami nasara. A taƙaice dai ya shigar da ƙara sau 2,600. Daga baya aka sanya sunan Mr. Jonathan Lee a matsayin wanda ya fi kowa shigar da ƙara a littafin tarihin Guinness Book of Record. Ganin sunansa a cikin wannan tarihin, Mr. Jonathan ya shigar da ƙarar Guinness Book of Record gaban kotu bisa rubuta rayuwarsa a cikin littafi ba tare da amincewarsa ba, kuma ya samu nasara da kuɗi har dala miliyan 8. Bayan samun wannan nasarar ne wani gidan TV ya nemi Mr. Jonathan domin tattaunawa ta musamman, inda suka tambaye shi me yasa yake rayuwa shi kaɗai, ba shi da masoyi ko ɗaya. Nan take Mr. Jonathan ya fara dariya, ya miƙe tsaye, ya fice, ya yi wata kotu nan take, inda ya shigar da ƙarin gidan TV bisa cin mutuncinsa akan yi masa tambayoyin da suka shafi rayuwarsa domin tozarta shi, inda kotun ta ci taron gidan TV bin dala 50,000. Ku ci gaba da bibiyar tashar mu mai albarka domin samun bidiyon mu masu asali da inganci waɗanda suka shafi musulunci da musulman duniya da duk abubuwan da suke faruwa a duniya baki ɗaya. Wannan ita ce channel ta farko da take kawo maku labarai da nishaɗi da duk abin da yake faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan shine karanka na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku yi mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa, ku yi mana comment, ku yi liking, ku share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryenmu na Kunnen Kanawa. Ni Usman Dahiru nike cewa mu huta lafiya.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu bane. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.